Rahmanu Rahim. Masu kallon, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Daily Horoscope of Zodiac Sign. A yau za ku ji mun karkata ga ainihin tambayoyi kai tsaye dangane da wasu dalilai da suka samu. Sai ku yi mana afuwa idan za ku ji a shiga burujin rana a burujin su Asadu kamar ba shi za a yi yau ba saboda yanayi da aka shiga. To ai mana afuwa masu bibiya, amma in Allah ya yarda muna tare da ku, za ku iya jin mu goben Allah ya kai mu. A yau akramakallah masu tambayoyi za mu taɓa saboda yanayin abin yadda ake. Insha Allah, to malam sai a yi sallama.
Assalamu alaikum.
Masha Allah, akramakallah, mai tambaya ta farko ya yi tambaya ne akan a wanne aurarraki ne wanda in an yi su ake shahara a cikinsu. Ma'ana yana nufin kenan akwai wasu aure da ake yi in an yi aure a cikin wannan auren akan shahara, to wanne aure ne?
Assalamu alaikum warahmatullah. Farko su auren da ake shahara suna da yawa. Ya danganta da waye zai yi auren kuma meye sabgansa.
Na'am.
Kaman ka ga in mutum malami ne, malami, sha'iri, mai celebrities haka.
Na'am.
Kaga bakwai ma tana musu.
Na'am.
Kaga in ɗan kasuwa ne mai odan kaya, shi ma zai shahara a bakwai.
Na'am.
Malami mai ba da ilimi zai shahara a bakwai, zai tara mabiya. Haka sha'iri shi ma zai tara mabiya a bakwai.
Na'am.
Sannan kuma wanda yake mai harkan fim ma zai shahara a bakwai.
Na'am.
Insha Allah.
Na'am.
Tunda kaga kaman idan mun ɗauki akwai sunannaki da dama da suke ɗaukan bakwai ɗin. Insha Allahu. Kamar irin su mai suna Aliyu da Maimuna.
Na'am.
Ko Muhammad da Aisha.
Na'am.
Ko Aliyu da Aisha. Da dai makamantansu irin su Umar da Ramla.
Na'am.
Eh, suna nan dai.
Na'am.
Duka za ka ga al'amurka dai a ciki sosai.
Na'am. To akramakallahu, kamar yadda aka yi magana dangane da shigowar sabuwar shekara, musamman ma a karo na biyu, wani bawan Allah yake cewa shi abin da yake mamaki a ciki shine yana so a ƙara mai haske dangane da faɗowar amfanin gona, ya al'amuran za su ƙara kasancewa saboda ya su san abin da suke ciki.
Gaskiya dai amfanin gona za su faɗo.
Na'am.
Za su faɗi kuma bana za a samu alkhairi na noma sosai.
Na'am.
Duk da dai wasu wuraren za a samu ambaliyan ruwa.
Na'am.
Amma dai za a samu kayan noma sosai.
Allahu akbar.
Insha Allah.
To akwai shi kuma dai again ne masu tambayar wannan maganar ambaliyar ruwa, shi ne sai suke maganar cewa idan aka samu yawaitar ruwan sama ko kuma arhar abinci, shin me ya kamata su yi dangane da samu nutsuwa?
Eh to, za su iya tuntuɓar mu mu gani me suka ajiye, sai a bincika. In an ga da ƙaddaran ƙaruwan tashin farashi a lokutan da ake buƙata, to in kuma babu, karyewa zai sake, za a gaya musu. Burjin Jauza'a yana da kasuwanci kala-kala. Kamar irin wannan sabgan taku ta jarida, da fim, da aikin banki, irin su sana'ar transportation da communication, duka zai iya aikinsu da dai sauransu. Kuma mutane ne masu baiwa wanda za ka ga kusan komai ma suna iya. Allah yana hore musu sanin abubuwa daban-daban. Sai ka ji ana cewa komai da ruwanka. Auren Maryam da Tajo yana da kyau. Yana daga cikin sa'idan auren gidan biyar. Insha Allah. Ya sunan Tajon ne kafin ka ji aiki. Lallai kam. Eh, sosai ma kuwa. Ai yana daga cikin garurukan nari su Maiduguri ɗin. Eh, da Maiduguri da Anambra, Ekiti, Yobe, Borno duk dai su ne, sai Enugu. Duka garurukan su. Faɗima mahaifiyanta Hindatu. Bara mu ga menene burjinta.
Insha Allah. To ita wannan Hawa'i ce. Ita ma za ta iya yin sana'o'in da muka faɗa na jauza'a. Amma za ta iya ƙarawa da sana'ar koyarwa irin da kuma rubuta labarai irin su novels ɗin nan na tatsuniya da waƙa da kiɗa. Duka za ta iya haɗawa da su da sana'a, amma babban aiki wanda zai ɗaukaka ta idan ta yi karatu, aikin law. Nan Usman, idan ya kasance in ɗan boko ne ko basarake ko mai aikin gwamnati, ya iya auren, ko malami ya iya auren mace mai suna Zainab. Yawwa, idan kuma ɗan kasuwa ne ya auri irin su Rukayya da Fadima. Dai ilimin taurari ilimi ne wanda yake mai zaman kansa, wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya faɗe shi a cikin Alƙur'ani. Ya ce shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamar wa al-laylu sabiqun nahara wa kullun fi falakin yasbahun. Nan kuma ya ce wa alamat wa bin najmi hum yahtadun. Nan kuma da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba da shawara ya ce wallazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada sinin wal hisab ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqqi yufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun. Kaga nan Allah Subhanahu wa ta'ala shawara ma ya ba da akan yadda za a dinga aiki da shi wannan ilimi. Kuma can ya ce tabarakallazi ja'ala fis sama'i burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. Kaga dukka Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi a nan wajen ma kaga ya ma kansa kirari akan tabbatar da ingancin wannan al'amari na ilimi taurari. Insha Allahu na ilimi ne wanda aka saukar ma Annabi Idris, Allah ya ƙara masa yadda. Lallai ilimi ne wanda daga Annabi Idris ya sauko kuma cikin bayin Allah, ya zo cikin kuma ya zo cikin ilimin ya riski irin Sayyidina Ali, Allah ya ƙara masa yadda. Ma'ana dai jikokin a zuriyan Fadima, Sayyida Fadima suna da ƙarfi a wannan fanni. Lallai kam da Maulanmu Shehu Tijjani ya yi littattafai ma akan wannan fanni. Masanin hisabi ne sosai. Lallai kam. Ganin wasu hassada da kuma ƙyashi da kuma dai wasu abubuwa, wani in ya ga ba fanninsa ba ne abu sai ya kushe abu. To duk da dai kowane abu akwai abun da za ka ga akwai masu shiga su ɓata abu. Amma an ba haƙiƙanin abun za ka ga duka yawwa duk bayanan da muke za ka ga muna faɗan ba wani abu da muke faɗan sa mu fito mu faɗa zai faru a duniya ka ga bai faru ba. Abun da ka ga an faɗa bai faru ba to sai dai wani abu da kuma Allah ya ikonsa a ciki. In ba ilimi ba ta yaya za a zo a yi wannan magana kuma har ya kasance? To ai ilimi ne na yanayin duniya wanda yake duk da shi Turawa suke juya komai sai a dinga ganin cewa ai abun da Bature ya yi shi ne gaskiya. Kuma a cikin Ƙur'ani aka ɗauka. Shi ne insha Allah.
Duka duka a nan shirin namu ya zo ƙarshe. Sai ku ci gaba da bibiyan mu a wannan talabijin mai albarka na M Sani Mubarak M Sani TRK. Sannan kuma za ku iya turo tafukan hannayenku don jin ƙaddarar ku da kuma a ainihin wata tambaya kuke da buƙata akan masu aure, ko kuma ina ya kamata ka je ka yi ainihin kasuwancinka, ko kuma wace kusurwa ya kamata ka yi ne, ko kuma ka zauna a ofis ɗinka. Za ku iya amfani da wannan lambobi da kuke gani a gaban akwatin talabijin ɗinku don yi wa malam magana akan ainihin ta WhatsApp ko kuma ku mai magana kai tsaye. Ina masu cututtuka wanda suke da matsala da cuta irin ta cuta mai karya garkuwar jiki, ko kuma mutum yana ainihin yin luwaɗi ya gaza yadda zai ya daina, yana so kuma ya daina, to za ku iya malam magana don samun warakar wannan matsala. Abubakar Aran ma nake cewa mu haɗu da ku a wani bidiyon insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.